Ya Allah, Allah la ilaha illallah, Allah. Ya Allah, Allah la ilaha illallah, Allah.
Ya Allah, Allah la ilaha illallah.
Allah.
Ya Allah, Allah la ilaha illallah.
Allah.
Ya Allah, Allah la ilaha illallah.
Allah.
Ya Allah, Allah la ilaha illallah. Allah. ضعيف حقير مذنب جاء شاكيا، أتاك رسول الله للمدح حاكيا.
Ubangiji yana faɗi wa laqad khalaqnal insana min sulalatin min tin summa ja'alnahu nutfatan fi qararin makin.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. صدق الله.
Ya kamata ne sai a ce ai mala'iku ya kamata Allah ya zaɓa, ba mu ba. Saboda mala'iku an halicce su daga haske, kuma ba maza ba ne, ba mata ba ne, kuma su ba mata maza ba, kuma ba sa ci, ba sa sha, ba sa gajiya balle su yi bacci, ba sa saƙo. Kaga waɗannan ai sifofinsu irin na Allah ne. Allah baya ci, mala'iku ba sa ci. Allah baya sha, mala'ika baya sha. Allah baya bacci, mala'ika baya bacci. Allah baya aure, mala'iku ba sa aure. Amma Allah bai ba su halifanci ba, sai ya ɗauko mai ci, ya sha, ya gaji, yi bacci, yi aure, ya haihu, sai ce inni ja'ilun fil ardi khalifa. Wannan dai shine halifan nawa. To Allah Tabaraka wa ta'ala da falalarsa da baiwa da karamci ya zaɓi abin da ya halitta da hannunsa akan abin da ya halitta daga kun fa yakunu. Duk sauran halitta Allah ya samar da su ne da kalmatul takawini, amma ɗan adam Allah ya halicce shi ne da hannunsa min ɗinin lazimi, daga laka wanda take mai danko. Sannan Allah ya fifita ɗan adam daga halittar da ya yi daga kun fayakun, ya sanya shi khalifarsa a cikin ƙasa. Kuma tun kafin Allah ya halicce shi yake faɗi inni ja'ilun fil ardi khalifa. Sannan Allah ya busa masa daga ruhinsa, ya sunkuyar masa da mala'iku ya ce su mai sujada. Fa iza sawaituhu wa nafaktu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Daga nan Allah ya ba ɗan adam ilimi, ya ba shi iko, ya ba shi nufi, ya ba shi gani, ya ba shi ji, ya ba shi magana. Wannan sifofin waye? Sifofin Allah ne. Alhayatu, al'ilmu, wal hayatu, wal qudratu, wal iradatu, was sam'u, wal basaru, wal kalam. Sai Allah ya ba ɗan adam. Sannan daga nan Allah tabaraka ta'ala ya ba ɗan adam hankali irin na mala'iku, ya ba ɗan adam sha'awa irin na dabbobi.
Ɗan adam hankali irin na mala'iku, ya saka masa sha'awa irin na dabbobi, sannan ya mayyaze shi a tsakaninsu, sannan sai ya ba shi halifanci. In ba ɗan adam ba, ba wanda zai iya zama halifa, saboda duk halittar Allah, kowace irin halitta, abin da take ji ɗan adam yana ji, shi kuma ɗan adam abin da yake ji ba halittar da take ji. Saboda haka dole shi ne halifa. In hankali mala'iku suke takama da shi, ɗan adam yana da hankali. Idan sha'awa dabba take takama da shi, ɗan adam yana sha'awa. Idan rashin hankali aljani ke takama da shi, ɗan adam dan ma Allah sa ba a ganin su, wallahi da yadda ake kaso kadangaru haka za a riƙa zuwa kaso su. Saboda haka ɗan adam za ka iske yana da ɗabi'un bishiya, yana da ɗabi'un duwatsu, yana da ɗabi'un tsuntsaye, yana da ɗabi'un dabbobi, yana da ɗabi'un mala'iku. Kai, ɗan adam yana da ɗabi'u na Ubangiji. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya sa wa ɗan adam sha'awoyi guda biyu waɗanda zahirinsu tawaya ne, baɗininsu kamala. Sha'awar ci da sha, sha'awar aure da haihuwa. Me yasa? Saboda ya riga ya Allah ya ce masa inni ja'ilun fil ardi khalifa, khalifan Allah ne. Sai ya ci abinci zai rayu, sai ya yi aure zai yaɗu. Shine hikima. Yasa ba a so kai aure don wani dalili ba wannan. Kuma dalilin da yasa aka hana zina kenan, dalilin da yasa aka hana liwaɗi kenan, saboda manufar da aka tsara aure a kai ka kauce mata. Wannan aure da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halatta wa ɗan adam yana daga cikin mafi girman ni'imomi akan mutum. Har ta kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana cewa ranan alkiyama Allah Tabaraka wa ta'ala zai tsaye da bawa ya dinga tambayin shi akan ni'imomin da ya mai. Ni'ima, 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 Allah zai dinga tambayarsa. Summa la tus'alunna yawma izin anin na'im. Duk wata ni'ima da Allah ya maka zai tambaye ka. To sannan kuma lalle hakika wallahi za a tambaye ku a ranar lahira daga labarin ni'imar da aka yi muku. Sannan Allah ya ce alam uzawwijika, alam uzawwijika. Bayan Allah ya gama tambayar ka ni'imomi, ni'ima babba da zai cika maka sai ce ba na maka mata ba, ba na aurar da kai ba, na haɗa ka aure da mace. Wai cikin ni'imar da Allah ya yi wa ɗan adam, kamar kai ne za ka yi wa ɗan uwanka gori, to cikin gorin da Allah zai wa mutum, na baka mata, na baka mata. Yana daga cikin ni'imomi da Allah ya mana, ya sanya annabawa mutane, manzanni mutane ne, ulul azmi mutane ne, sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallam mutum ne. Har Allah yana faɗi laqad ja'akum rasulun min anfusikum.
بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim. Wannan ni'ima ce babba, kasancewar manzan Allah mutum. Ni'ima ce babba gare mu. Domin da manzan Allah mala'ika ne, to da mala'iku sun fi kowa. Da mala'iku ne halifofin Allah. Da manzan Allah aljani ne, to da aljanu sun fi kowa, da aljanu ne halifofin Allah. Amma sai Allah ya yi manzan Allah mutum. Al'adami sai dai sahibul haqqin rabbani.
To ɗan adam asalin halittarsa daga turbaya ne, sannan min ɗinin lazibin, sannan min hamaƙin masnun, sannan min salsalin kalfakka. Ya zo a cikin Suratul Rahman aya ta 14, Ubangiji yana faɗi: khalaqal insana min salsalin kalfakka. Ubangiji ya halicci mutum daga yumɓu wanda yake ƙeƙasashe mai amo, idan ka ƙwanƙwasa shi za ka riƙa jinsa kamar kaskon tukunya wanda yake dafaffe kamun a sa mai rai. To daga nan sai Allah ta'ala ya halitta wa ɗan adam mace, macen kuma daga irin jinsinsa, ya ba su ‘ya'ya, ya ba su jikoki. Wallahu ja'ala lakum min azwajikum min anfusikum azwajan. Wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwajan wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafadatan wa razaqakum min at-tayyibat. Sannan daga nan Allah ya ba ɗan adam halifanci. Summa ja'alnakum khala'ifa fil ardi. Sannan Allah tabaraka ta'ala ya halicci mutum, ya halicci dabba, ya halicci tsiro, su ma kuma aure ne. Kamar yadda muka faɗi ɗazu, Allah yana faɗi: wa anzala minas sama'i ma'an fa akhrajna bihi azwajan min nabatin shatta. Kuma za ka ji ɓangaren dabbobi yana cewa samaniyata azwajin. To a nan za ka gane lallai Allah ya girmama ɗan adam. Kuma menene aure? Aure shine kulla alaƙa ko abotaka a tsakanin mutane guda biyu masu bambancin hankali da tunani. Za a haɗa su wuri guda, da masani da jahili, da mai hankali da mahaukaci, da mai tunani da mara tunani. Za a haɗa su a ɗaki ɗaya, su dinga cin abinci tare, suna wanka tare, suna kwana tare. Shi ne aure. Namiji yana da hankali, mace ba ta da hankali, kuma ba daga ita ba ne, daga Allah ne. Har za ka ji ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce abun mamaki, mata ba su da hankali, suna da tauyayyen hankali, amma abun mamaki kaga mutum babba, malami, managarci, mai cikakken hankali, amma sai kaga suna wasa da shi, sai ka gan shi a hannunsu. Su ba su da hankali, amma kamili, malami mai daraja, mai hankali, sai ka gan shi a tafin hannunsu. Sai idan Allah ya ga dama ya kwato shi, sannan ya dawo cikin hayyacin shi. In ba haka ba sun yi biji-biji da shi. Shi yasa tun da ko abin haka yake, ashe sirrin halifanci shine aure, labudda a tsaya a kalli wa za a aura. Saboda girman aure da darajar aure, za ka ji Allah ta'ala ya ambaci aure fiye da yadda ya ambaci sallah. Zawwajnakaha, zawwajnahum, yuzawwijuhum, zuwijat, zaujin, zaujan, zaujuka, zaujihi, zaujaha, zaujani, zaujaini, azwajin, azwajan, azwajika, azwajikum, azwajana, azwajuhu, azwajihim, azwajahunna. Haka za ka riƙa ji saboda girman aure. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci aure kamar yadda muka faɗi a Qur'ani fiye da yadda ya ambaci sallah. Kuma aure abu uku ne: samun natsuwa, samun soyayya, samun tausayi. Idan aka rasa waɗannan, ba aure. Mace ita ce asalin wadda ta yi sanadin fitan namiji daga aljanna, amma da aka zo duniya babu abin da zai tuna maka aljanna sai ita.
Ad-dunya kulluha mata'un wa khayr mata'i dunya al-mar'atu salihah. Annabi ya ce duniya baki ɗaya ta kayan jin daɗi ne, amma mafificin abin da ake jin daɗi da shi a duniya ita ce mace ta gari. Har ma duk cikin baiwar da za a yi maka bayan tsoron Allah, ba kamar matar kirki, ba kamar mace ta gari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wai mastafada al-mu'minu ba'da taqwallahi khairan lahu min zawjatin salihatin in amaraha ata'atuhu wa in nazara ilaiha asarrathu wa in aqsama alaiha abarrathu wa in gaba anha nasahatu fi nafsiha wa malihi. Mumini bai samu wani abin amfani a duniya ba bayan tsoron Allah wanda ya kai matar kirki, wanda in yi mata umarni ba musu ba jayayya, za ta yi mana ta yi abin da ya ce. Sannan idan ya kalle ta, ko yana cikin bakin ciki, zai ji farin ciki a zuciyar shi. Shi yasa ake son mata ko da yaushe a gaban mazaje su zama cikin tsafta da kwalliya. Amma abin mamaki, za ka ga mace a ɗakin mijinta buji-buji, in za ta je anguwa sai ka ga ta yi kwalliya. A gaban mijinta tana tsami, tana wari, in za ta je anguwa tana kamshi. Menene ma'anan wannan duk? Menene ma'anan wannan? Mace ta sani cewa namiji bai da wani madubi da ya kai ta. A koda yaushe mijinki cikin kallon ki yake, ko kin sani ko biki sani ba. So da ki zama da'iman cikin tsafta, ki zama da'iman cikin walwala da farin ciki. Idan mace ta zama mai ɓata rai, mai turbine fuska, to namiji ne ba mace ba. Ƙwarai kuwa, mace da murmushi aka santa, namiji ne mai turbine fuska. Saboda haka yana da kyau mata su gane wannan. Akwai bambanci tsakanin wato azzawaju da annikahu. Azzawaju ƙulla aure, annikahu kusantar juna. Shi aure wato natsuwa ne da soyayya da tausayi. Bayan an yi aure ba a so a rabu, duk da cewa ita rabuwar ɗin halal ce idan ta kama a rabu, amma kuma ya zo a hadisi manzon Allah ce abgadul halal ila Allah at-talaq. Mafi kin halal ɗin da Allah baya so shine sakin mace, li'annahu yahtazzu minhu al-arshu. Idan aka yi saki, al'arshin Allah ma sai ya girgiza. Saboda haka yan uwa, mu lura da wannan da kyau. Sannan akwai matan da aka halatta a aura, akwai matan da aka haramta mana mu aure su. Sabanin dabbobi, dabbobi duk mace mace ce kawai, ba wani maganan gwaggo, ba wani maganan inna, ba wani maganan baba, ba wata yaya ko kanwa. Duk mace mace ce kawai. Amma mu Allah ya haramta mana iyayenmu mata, ya haramta mana ‘ya'yanmu mata, ya haramta mana ‘yan uwanmu uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya mata, ya haramta mana gwaggwanninmu, ya haramta mana innoninmu, ƙannan uba ko yayyan uba, ko da ke sai dai ƙanni, ƙannan uba. Zai iya yiwa babanka yana da wata ƙanwa, ka girme ta, ba dama ka aure ta. Ya iya yiwa babarka tana da ƙanwa kuma ka girme ta, babu dama ka aure ta. Ko ka girme ta sunanta baba, ko ka girme ta sunanta inna. Sannan Allah ya haramta mana auren uwar mata. Ka auri mace ta mutu, to uwar ma ba ta yi shekaru da yawa, wataƙila ma ka girmi uwar, ba dama ka aure ta. Sannan matar baba, idan babanka ya auri mace, ko da ka girme ta, sai ya sake ta ko ya mutu, ba dama ka aure ta. Sai dai idan da ya aure ta bai tare da ita ba ya mutu, wannan babu laifi don ka aure ta. Sannan ‘yar matarka agola wadda aka zo da ita gida, matarka ta yi aure a wani wuri ta haihu, da ta tashi zuwa sai ta zo da wata ‘ya. Bayan 'yan watanni ko 'yan shekaru 2 ko 3 sai ta mutu. Sai aka zo za a kwashe 'ya'yan, sai ka ce, a ai ba komai, ita wannan sai ta zauna, ba komai zan aure ta, ba dama. Sai dai idan da ka auri babar tata, lokacin da za a tare sai ta zo da ɗiyar, sai ka ga ɗiyar ta fi uwar kyau, sai ka ce, a wallahi ke dama ki fa na gani, sai ashe kun yi kama ne. Da Allah ki haƙuri, wallahi ni wannan nake so. To babu laifi. Sai za a ce baka kyauta ba. Kuma idan Hausawa ne ba za su baka ba wallahi. Babu laifi duka. Ka auri mace sai ta zo da ‘ya, sai ka ga ai ‘yar kake so. Ko kuma wataƙila ka taɓa ganin ‘yar kamun kai bi ta ko kamun ka nemi inda take ta ɓace. Kwatsam wata rana kawai sai ka ga babarta, kuma babar bata manyanta ba kuma sun yi kama. Sai kawai ka neme ta da aure. Bayan an yi aure ta zo an tare baka kusance ta ba, sai ta zo da ‘ya, sai ta zo da waccan, sai ka ce, a wallahi wannan na gani. Wallahi ai yanzu baba sai a yi haƙuri. Da wannan nake wallahi. In kenan sai a koma a daidaita, in an daidaita a yi aure babu laifi. Amma in har aka tare da ita aka kusance ta, to har abada ‘yarta an haramta ta gare ka. To sannan babu dama ka auri matar ɗanka bayan ya tare da ita. Sannan haɗa ‘yan uwa guda biyu mata, ya da ƙanwa, uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya a ɗakin aure babu dama, an haramta wannan. Sannan matar da ta shayar da kai mamanta, ko ba ita ta haife ka ba, ba za ka aure ta ba. Sannan wadda kuka sha nono ɗaya da ita, ita ma ba za ka aure ta ba. Shine Ubangiji ke faɗi, "Hurrimat alaikum ummahatukum," har zuwa ƙarshe. To wannan in ka lura za ka ga babu aure mai tsari, mai tsafta da halin girma irin na ɗan adam. Babu. Sauran aure duka ba haka yake ba. Muna roƙon Allah, Allah ya sanya zaman lafiya a cikin wannan aure. Kuma abin da zan gaya wa ango shi ne, ka ji tausayin matarka, kuma ka riƙa yi mata alheri, kuma ka yafe kurakuranta. Ka sani cewa hankalinta bai kai hankalinka ba. Kar ka riƙa kallonta a matsayin wata mai hankali. A karkatattu ne, haka suke, ba babba ba ƙarama, dukkansu haka suke. Baka ji wani bawan Allah ba, wai ya yi aure sai kai matar gidansu ta ɓata masa rai cikin dare, ya fito yana gunaguni yana zage-zage, ya zo soron gidansu yana, "Wallahi mata, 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 baki ɗayansu shegu ne, banda uwata." Ashe baban shi shi ma ya an koro shi yana zauri, saboda duhu bai ga baban ba. Sai da ya gama zage-zage ce banda uwata, sai uban ya ce, "Haɗa da ita, haɗa da ita." Ya ce, "Kai haɗa da ita."
Idan mutum ya yi aure don Allah, mafi yawancin irin waɗannan abubuwan ba zai riƙa ma ganin su ba. Kuma ita amarya ta girmama mijinta, ta girmama iyayensa, ta girmama kyautarsa, ta rufe asirinsa, ta kiyaye masa kanta, ta kiyaye masa dukiyarsa. Ƙawayenta na da in ba za ta iya rabuwa da su baki ɗaya ba, idan sun kai 10, to ta watsar da takwas. Layinta na waya ta cire shi, ya sai mata sabo ya bata. In dai ba 'yar kasuwa ba ce babba wanda take business ko take yin wasu abubuwa wanda wannan layin na waya zai taimaki kasuwancinta. In dai babu wannan, to daga yin aure a cire wannan katin, a cire wannan layin, a karya shi, a ƙona shi, ya gama yawo. Ya sai mata wani ya bata. Idan mace ta girmama mijinta, to labudda zai ji tausayinta. Idan ta girmama iyayensa, zai girmama iyayenta. Idan ta girmama kyautarsa, zai girmama abincinta, kuma zai girmama kwalliyarta. Idan mace tana son ka, tana girmama ka, tana baka haƙƙinka, ko bata iya abinci ba, ka dinga yin loma manya-manya. Amma idan yi tsami da yawa fa ba zai ciwu ba, kar ka takura kanka. Ka aike ta, idan Allah shiga ciki mana, sai ka faɗi abin da babu wanda za a daɗe ana nema. Kamun ta fito sai ka raba abincin biyu, ka zuba a leda, kai maza ka fita ka ba almajiri ka dawo. In ta dawo ta ce, "A mai gida har ka ce?" Ka ce, "A to wannan abinci mai daɗi yaushe za a sai?" Sai kai dabara ka ce, "Yadda kika iya abincin nan, da za a kai ki gidan koyon girki abubuwan ki zai." Sai ka kai ta a riƙa koya mata a hankali har ta yi, amma kar ka kushe wani abu nata. Mace ba ta so ta yi abu dan kai ka rena, sai gwiwanta ya sanyi. Gobe ko ta iya ma ba za ta ji ƙarfin yi maka ba. Da abincinta da kwalliyanta duk sanda ta yi ka ce yayi, ko da a kumatu ta sa jambaki ka ce yayi. Allah ya zaunar da ku lafiya. Sannan ka kula da ibadarta, ka kula da ibadarta, domin dama abin da annabi ya ce mu yi zaɓi akan sha'anin aure shine ibada. A hadisi ya ce, "Tunkahul mar'atu li arba'in, limaliha wa li hasabiha wa li jamaliha wa li diniha, fasfar bi zati dini taribat yadaka." Ana auren mace ne dan abubuwa guda huɗu. Ana auren mace ko dai dan nasabarta, iyayenta manya ne, ko kuma dan kyanta, ko kuma dan dukiyarta, ko kuma dan addininta. Annabi ya ce, to ka nemi ma'abuciyar addini, in ba haka ba za ta tsiya ta hannayenka. Sannan kar ku riƙa zagin mata, kar ku riƙa zagin mata, kada ku riƙa dukansu sai da dalili ƙwaƙƙwara. Shi ma dalilin in ya kama akwai iyakar da aka yi wa duka ɗin. Ku dinga zama da su kuna kula da tarbiyyarsu, domin su ne makarantar 'ya'yanku na farko. Allah ya sanya alkhairi, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo zuriya masu albarka waɗanda suke da niyyar yin auren, Allah ya cika musu niyoyinsu, ya ba su abin da za su yi auren, kuma ya zaɓa musu mata na gari. Su ma matan Allah ya zaɓa musu mazajen aure na gari. Zaurawa Allah ya aurar da su, 'yan matan su ma Allah ya aurar da su, kuma ya zaunar da su lafiya. Albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Yadda muka yi wannan zama na farin cikin taya ɗan uwanmu Malam Muhammad Nuruddin a farin cikin aure, to Allah ya sa kuma gobe a ɗaura auren lafiya, kuma Allah ya sa wata rana a ce an gayyace mu suna kuma.
Bayan suna kuma a ce an gayyace mu walima, 'ya'yan sun yi haddan Alkur'ani. Bayan nan kuma wata rana a sake gayyatar mu kuma za a ɗaura auren wata daga cikin 'ya'ya, ko kuma wani daga cikin 'ya'yan zai yi aure. Muna roƙo Allah ya nuna mana wannan baki ɗaya. Sauran 'yan uwa duka Allah ya musu haka. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan mace tana so namiji ya so ta, to ta masa biyayya. Namiji duk nagartarsa bai isa ya haifi waliyai ba sai matarsa ta yi masa biyayya. Biyayyar mata ita take bin 'ya'yansu. Shi yasa in ka lura a hadisi, Annabi alaihi salatu wasallam an tambaye shi a cikin iyaye wane ne yafi girman haƙƙi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce a mahaifiya. Aka ce a cikin ma'aurata wa yafi girman haƙƙi, sai ya ce miji. Idan mace ta bi mijinta, labudda 'ya'yanta za su bi ta. Saboda idan ana so a samu wannan gaba ɗaya, tun daga wurin niyya ne, wurin neman aure din. Idan ka auri matar banza, to za ta sa maka hawan jini. Kana asibiti, ɗanta kuma zai aikata abin da daga asibitin ba za ka dawo gida ba, sai dai kabarinka. In za a yi hankali, a yi hattara sosai, kada kyau ko wani abu ya riƙa ruɗan maza a kan sha'anin mata. Kar ya ruɗe ku. Ku nema wa 'ya'yanku asali mai kyau, matar da za ta sa hankalinka ya kwanta, zuciyarka ta natsu, ka samu farin ciki, ka haifi 'ya'ya magada wanda kana kabari za su riƙa aiko da addu'o'i suna sabunta. Ya Rabbi, ya Rabbu, ya Rabbahu, ya Samadu, fa kun mugisan lana ya wahidul ahad, ya barru, ya witru, ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaidan wa farrij karbahu abadan, ya man la shabi'a lahu haqqan wala niddu, anta al-giyasu li kulli khaifin wajal, ya Rabbu, ya Haqq, ya man la lahu diddu, farrij لأمة خير الخلق غمهم ولا ينالهم نسب ولا حسد، بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد الطاهر الأنصاري أحمد. صل وسلم على خير الورى جددا محمد آله أصحاب السند. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.